A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To a yau za mu ci gaba, za mu yi ci gaba akan bayanai da muka yi akan koda, domin wasu sun tambayi, musamman inda suke nesa ba za a iya aika musu magani, wani magani malam zai bada akan ciwon koda wanda ya addabi al'umma, wanda mutane suna fama da shi. So in ba ku manta ba, na gaya muku cewa domin a cikin wasiƙunku muka fito da wannan tambayar, kuma muke so mu amsa ta a ɗan takaitaccen lokaci kuma mu ba da fa'ida. Wanda muka ce muku ciwon ƙoda ya kasu kashi biyu zuwa uku, wanda muka ce akwai wanda a Turawa suke kiran shi pyelonephritis ne, akwai wanda suka ce hydronephritis ne, so kuma infection ne duka. So da Hausance zami, akwai wanda yake dutse ne ya sa, ma'ana hydro yana toshiya ne ake samu na koda, blockage ake samu zuwa mafitsara. Akwai wanda kuma dalilin infection ne, ma'ana sanyi ne yake weakening ɗinta. Wanda na ukunsu akwai wanda daga yanayin abinci ne, wanda suke kira purine food kenan, shi ma kalman 'yan science kenan. Wa'annan abincin irin su biredi ko kuma chemicals su suke haddasa wannan ciwo na koda. Sai muka zurfafa bincike, muka ce kowanne da maganin shi. Ba za ka ɗauko ɓangaren toshiya ba ka bada na ɓangaren, saboda kowanne da alamomin shi. Kafin a yi amfani da wannan bidiyon, a yi ƙoƙari a duba wanda muka yi magana a kan pyelo ko hydronephritis ko pyelonephritis. A yi ƙoƙari a duba su da kyau kafin abin nan, domin a fahimci abin da muke so, domin mun riga mun yi bayanansu, mun rarrabe su. Amma a dunkule a nan za mu yi magana duka daga cikin alamun ciwon koda. Yana daga cikin akwai kumburin kafa, ɗashewan baki, rashin taste haka, jiki ya lalace, ya yaushi, ko ina ya dinga ciwo, baya santan kidney kenan inda koda take, su dinga ciwo haka, mutum ba zai iya bacci, ya dinga jin zafi, jikinsa ya dinga ɗaukan zafi. To kowane irin ciwo daga cikin kashe-kashen kodan duka yana sabbaba wannan, kowane iri. To sai muka ce za mu ba da general formula guda ɗaya da za ta taimaka. Amma idan ciwon ka yayi worse, kar ka yi amfani da wannan formulan, ka tuntuɓe mu. Idan ya kama ka yi amfani, mu ne za mu yi maka recommend, mu ce za ka iya amfani da ita, yawwa, domin me? Idan ya yi worse. Idan kuma bai worse, kana activities ɗinka, wa'annan rirriƙe wanda duk wasu alamomi bai kai can tertiary stage ɗin ba, to za ka iya amfani da wannan maganin kai tsaye, ko kuma dan ma ƙara lafiyan ita kanta ƙodar kanta. Yauwa, mun ce kuma a kiyayi cin dukkanin wasu abinciccika da muka hana a kowane ɓangare, da duk wasu chemical abubuwa, especially ruwan sanyi, carbonated drinks haka, dukkanin carbon abubuwan da carbonated drinks da ake sha masu sanyi, masu ɗauke da gas, duka a kiyaye sun. Cin biredi duka yana ɗaya daga cikin abubuwan da za a kiyaye, jan nama da dukkaninsu mun yi bayanai. To yanzu fa'idan muke so mu baku, wanda insha Allahu rabbi idan mai ciwon kodan ya yi amfani, in dai ba ta kai wa'incan matakan ba, ta yi tsanani, za a samu sauƙi. Ga fa'idar kamar haka: a nemi ganyen yalo, mun san dai ganyen yalo, shi za a nema. Idan aka nemi ganyen yalo, a ɗan same shi da yawa. Wajen quantityn dafawa ya danganta da ruwan da za ka dafa. Ma'auni shine a samu ruwan, a ce kaman bari mu kwatanta shi da lita 2. Idan aka samu kaman 2 liters na ruwa, sai a samu ganyen, in busasshe ne a ɗauke shi jimki 2, in ɗanye ne ma haka kwatankwacin jimkin hannu guda biyu, sai a sa, sai a dafa a lita 2 ɗin nan ya dahu sosai, sai a sauke shi. Idan an sauke shi, a samu kofi, son samu lita 2n nan a sha shi a wuni gaba ɗaya, tun daga safe har dare, a ce ya ƙare, ka sha wannan ruwan. In Allah yadda zai wanke ma koda. Idan ma kana da lafiya, za ka iya amfani da wannan maganin kuma za ka ƙara samun lafiyar koda. Wannan ci gaba ne akan dukkanin bayanan da muka yi, amma a bi su daki-daki domin a fahimta. Kuma dukkanin inda kuke a faɗin duniya, ina sanar muku da cewa Malam Abubakar zai iya aika muku magani Kuma duk abin da ya shige muku duhu, za ku iya neman mu ta WhatsApp namban mu kaman wacce muke sawa a sama gata nan, ko mu ce 07062705214, ko in ce muku 0706275 214. Duk inda kuke a faɗin duniya, maganin mu zai isa zuwa gare ku. Kuma muna jin daɗin yadda kuke ƙoƙarin kallo domin wayar da kai. Kuma don Allah a yi ƙoƙarin a yi ta sharing ma abubuwa ne masu amfani, domin ƙoƙari na kowa ya gane abin da ke damun shi domin magance cututtuka. Ni kaina idan kuka kira ni, za ku ga ba sai kun ban wahala wajen dogon bayani ba saboda yawan mutane. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Daga ma naku Malam Abubakar nake ce da ku ku huta lafiya, sai kun ji mu a karo na gaba. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.